Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin Laraba 5 ga watan Ramadan. Za mu je gidajen ɗalibanmu domin ganin yadda za su kasance a cikin wannan watan azumi. Don haka ku biyo mu har ƙarshen shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
A'a, Zainab, ya azumi?
Alhamdulillah.
Rabia, ya azumin?
Lafiya ƙalau.
Ina ne za ku je haka?
Mamanmu ne ta aike mu.
To, tun daga farkon azumi zuwa yau, izu nawa kika sauke?
Izu 3.
Gaskiya kin yi ƙoƙari, ke kuma fa Rabi?
Izu 4.
To Allah ya muku albarka. Ku ci gaba da kasancewa masu taimakon iyayenku, Allah zai muku albarka, iyayenku ma za su ci gaba da sa muku albarka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Ah, Walid, me kuke yi haka kai da ƙannenka?
Muna wasa.
A'a, ku da nike tsammanin zan zo in samu kuna karatun Alkur'ani?
Eh, muna yi.
To, izu nawa ka karanta?
Izu 1.5.
Kai kai, tun daga farkon azumi zuwa yanzu da nike tsammanin za ka karanta ko izu 5 tunda ana hutun boko?
Sai.
Kai kuma fa, wani sura ka karanta?
Fatiha.
To Allah ya maka albarka. Kai kuma fa?
Ni na karanta sura 1.
Kai kai, gaskiya baka yi ƙoƙari ba. Idan na dawo gobe ina son ka ce min ka karanta izu 1. To masu saurare, da fatan kuna jin daɗin kasancewa na tare da yara. Ah, assalamu alaikum Amina.
Wa alaikumussalam.
Alkasim, ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Izu nawa ka karanta?
Izu 2.
Ah, gaskiya ka yi ƙoƙari, ke kuma fa?
Izu 3 na karanta, izu 4 na karanta.
Yanzu daga ina kuke?
Za mu kai markaɗe ne.
A'a, gaskiya kam kun yi ƙoƙari. Gara ku rinƙa taimakon iyayenku, za ku samu lada sosai kuma za ku samu albarka har Allah ya sa ku a cikin gidan aljanna.
Amin.
Masha Allah, na tarar da ɗalibai na suna abin da ya dace. Alhamdulillah, bari in ƙaraso domin mu gaisa. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, na ji daɗin ganin ku a wannan hali na karatun Alkur'ani. Walida, ya azumi?
Alhamdulillah.
Hajara, ya azumi?
Alhamdulillah.
Na ji daɗin ganin ku a wannan hali na karatun Alkur'ani. Amma Walida, daga farkon azumi zuwa yau izu nawa kika karanta?
Izu 6.
Gaskiya na ji daɗi, ke kuma fa Hajara?
Izu 3.
To kun yi ƙoƙari, ku ci gaba da karatun Alkur'ani. Wannan wata ne aka fara saukar da Alkur'ani kamar yadda muka ba ku labari a baya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Mama Ra'is, ya Ra'is?
Lafiya ƙalau.
To ya azumi?
Azumi alhamdulillahi.
Na ganki tare da ɗalibanmu suna taya ki aiki.
Ai abin da muke yi a kullum tunda yanzu babu makaranta, ana cikin hutu ne.
To shikenan, na ji daɗin ganin su a wannan hali. Hakan kenan na nuna ɗalibai suna jin maganar mu da nasihan da muke musu. To ɗalibai na gida, kun ga yadda ɗalibanmu suka kasance. Ku kasance masu yin biyayya ga iyayenku a cikin wannan watan azumi. To jama'a, ga shi dai muna ci gaba da ziyartar gidajen ɗalibanmu don ganin halin da suke ciki a cikin wannan wata na Ramadan. Ku ci gaba da kasancewa da mu har ƙarshen wannan shirin. Ga wata ɗalibanmu can ma tana zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Aisha, ina za ki je haka?
An aike ni siyo kankana.
To, kar ki manta yau 5 ga watan azumi. Tun daga 1 ga watan azumi zuwa yau, Alkur'ani izu nawa kika karanta?
2.
To shikenan, ki ci gaba da bada himma don in muka koma makaranta zan tambaye ki izu nawa kika sauke.
Na gode.
To, tafi gurin aikan iyayenki, Allah ya miki albarka. To, da haka muka kawo ƙarshen shirin. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da shafin Auladun Salihun. Da haka nake cewa bisalam.